Rundunar sandan Kano ta ce ta kama mutane 104 da ake zargi da aikata laifuka a wurare daban-daban na jihar Kano. Masu fafutukar kafa a ƙasar Yarbawa da aka kama sun ce ba su yi nadamar mamaye gidan gwamnatin Oyo ba. Da ƙetare kuwa za ku ji ambaliyar ruwa Oman ta kashe yara 'yan makaranta guda 16. Musulun Assalamu alaikum, barkamu da suke kasancewa yau dai muna Litinin 6 ga watan Sha'ban Shawwal shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta, daidai kenan da 15 ga watan Afrilu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama don jin cikakkun labaran. Jami'ar APC rashin mazaɓar Ganduje da ke karamar hukumar Dawakin Tofa na jihar Kano ta dakatar da shugabar jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mai wa jam'iyyar shawara ta ɓangaren shari'a matakin mazaɓar Halliru Gwanja shine ya sanar da ɗaukar matakin a yayin hirarsa da manema labarai da tsakar ranar yau. Ya alakanta zarge-zargen cin hanci da gwamnatin Kano ke yi wa Ganduje a matsayin dalilin dakatarwar. Sai dai duk ƙoƙarin jin ta bakin wato sakataren yaɗa labaran shugaban jam'iyya na ƙasa Edward Olufo ya ci tura kasancewar wayarsa ba ta shiga. A wani ɓangare kuma jaridar Daily Trust ta rawaito sakataren jam'iyyar APC na jihar Kano Zakari Sarina na alakanta lamarin da 'yan sojan gona, kuma ya ce za a fitar da sanarwa a hukumance nan ba da jimawa ba. Ta wani ɓangare kuwa kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC na jihar Kano ya dakatar da waɗanda suke da hannu wajen dakatar da shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan ba manta, bayan sauyin da suka gabata, shugabancin jam'iyyar APC na mazaɓar Ganduje a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ya sanar da dakatar da Ganduje saboda zargin sa da karɓar cin hanci da rashawa. Sai dai kuma wani sabon matakin shugabancin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar ya sanar da korar mutanen daga cikin jam'iyya, a cewar shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Inusa da Wanau. A dai samu waɗanda suka dakatar da Ganduje da laifin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa, sannan an samu bayanan taron da suka yi tsakanin su. Majalisar Dokokin Jihar Kebbi ta dakatar da ɗan majalisar dokokin jihar mai wakiltar birnin Kebbi ta Arewa Hassan Umar saboda zarginsa da yin wasu kalamai na wuce gona da iri. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun a kawun majalisar Suleiman Shamaki wanda aka raba manema labarai yau Litinin. Sanarwar ta baiwa cewar an ɗauki matakin ne sakamakon ɗan majalisar da yin barin zance da kuma yin an gizo wasu 'yan majalisa na dokokin jihar domin su kalubalanci shugabancin majalisa. Sauran tuhumar da ake yi masa sun hada da rura wutar rikici tsakanin ɓangaren zartaswa da kuma na majalisa. To ɓangaren tsaro kuwa rundunar sandan Kano ta ce ta kama mutane 104 da ake zargi da aikata laifuka a wurare daban-daban da jihar Kano a yayin bukukuwan karamar sallah. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Hussaini Gumel ya faɗa manema labarai cewar an kama su ne ɗauke da muggan makamai. Ya ƙara da cewa rundunar ta himmatu wajen saka kafar wando ɗaya da miyagun masu aikata laifuka da masu ɗaukar nauyinsu waɗanda suke amfani da irin wannan bukukuwa domin tada zaune tsaye a cikin jihar Kano. Kwamishinan ya ƙara da cewar an ɗauki matakan tsaro domin tabbatar da samun zaman lafiya a ciki da wajen birnin Kano. Gwamnan jihar Niger Umaru Bago ya ce ya ayyana dokar ta ɓaci akan matsalar tsaro a jihar biyo bayan sake dawowar ayyukan 'yan ta'adda a babban birnin jihar Minna. Da yake magana yayin bikin hawan sallah wanda tsohon gwamnan jihar Babangida Aliyu ya shirya a gonarsa da ke Minna. Ya ce ya umarci jami'an tsaro da su harbe kowane ɗan ta'adda da suka gani yana ƙoƙarin tada zaune tsaye a jihar. Wani umarni an na gwamna na zuwa ne biyo bayan dawowar ayyukan 'yan ta'adda wanda ya janyo mutuwar mutane biyu yayin da wasu da dama suka jikkata a daren ranar Juma'a. Dakarun sojin ƙasar nan sun samu nasarar cafke 'yan ta'adda da suka cika wandonsu da iska da kuma daƙile yunkurin yin garkuwa da mutane a jihohin Taraba da Benue. Daraktan yaɗa labaran rundunar Manjo Janar Onyema Nwachukwu shine ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da aka fitar a yau. Ya ce a sakamakon haɗin kan da aka samu tsakanin sojoji da jami'an tsaron sa-kai sun kama wani ɗan ta'adda mai suna Mansur Muhammad a wata tashar mota da ke Jalingon jihar Taraba. Kazalika sojojin sun kama wasu 'yan ta'adda guda biyu a yayin da suke sintiri a garin Yande na karamar hukumar Takum, inda aka kama su ɗauke da harsashin bindigogi ɓoye a cikin sirdin babur ɗinsu. A can jihar Benue kuwa sojojin sun kai ɗaukin gaggawa ne kan yunkurin yin garkuwa, inda aka halaka wani ɗan garkuwa da mutane a wannan yanki.
Abinda masu fafutukar kafa ƙasar Yarbawa waɗanda suka kafa tutarsu a majalisar dokokin jihar Oyo suka yi, wannan cin amanar ƙasa ne. Wani batu ya fito ne daga bakin gwamnatin jihar Oyo, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai na jihar Yarima Dotun Oyelade ya bayyana yayin da yake ganawa da manema labarai a ranar yau. Oyelade, wanda ya Allah wadai da lamarin, ya ce akwai wasu hanyoyin nuna kishin ƙasa ba tare da zubar da jini ba. Inda ya ƙara da cewar mamaye ofishin gwamnan da kuma majalisar jihar da suka yi yayi nasarar sanya su cikin matsala. Ya jaddada cewar jihar Oyo har yau ita ce mafi zaman lafiya a ƙasar nan, kuma harin na ranar Asabar ba zai canza komai ba. Ta wani ci gaban kuwa, waɗanda ake zargi guda 21 da ke da alaƙa da mamaye sakatariyar jihar Oyo ranar Asabar, rundunar 'yan sandan jihar ta yi holansu. Mutanen waɗanda suka bayyana kansu a matsayin masu fafutukar kafa ƙasar Yarbawa, an yi holan nasu ne tare da kayayyakin da aka kama su da shi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Adebola Hamzat, yayin da yake ganawa da manema labarai, ya ce za a gurfanar da masu laifin ne akan laifin cin amanar ƙasa da kuma ta'addanci, yayin da aka zurfafa bincike domin gano waɗanda suka ɗauki nauyin su. Mutane biyar da hukumar da ke yaƙi da yiwa tattalin arzikin ƙasa ta hannun ta EFCC suka gurfanar gaban wata babbar kotun tarayya da ke jihar Legas akan yin cinikin albarkatun man fetur ba bisa ƙa'ida ba. Sun dai gurfana a gaban mai shari'a Chukwuekwe da safiyar yau akan tuhume-tuhume guda biyu waɗanda suke da alaƙa da cinikin albarkatun man fetur ba bisa ƙa'ida ba. Inda bayan an karanto musu suka amsa laifukan da aka yi musu. Kotun dai ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 25 ga watan Afrilu domin ganin yiwuwar ɗaukaka ƙara, amma masu laifin za su ci gaba da kasancewa a kulle har zuwa wannan rana. Laifin ya gaban mai shari'a Blessing Ailaje a ranar 19 ga watan Yulin 2022 kan laifuka biyar da suka hada da hada baki da kuma sata, sanan da cin amana. A cewar tuhumar Depo da sauran, a ranar 14 ga watan Maris ɗin 2022 sun hada baki tare da kutsawa cikin shaguna suna kwashe kayayyaki da darajar su ta kai naira miliyan 2.5. A hukuncin da ta yanke, mai shari'a Blessing Ajilaye ta ce masu gabatar da kara sun tabbatar da shari'ar kuma za a hukunta su akan laifin da suka aikata. To nan kuwa, alƙalin kotu mai shari'a Mikael Kadiri, wanda ke bincike musabbabin mutuwar marigayin ɗalibin kwalejin Doyin da ke Lagos Sylvester Oromoni, ya mai da hukuncin cewa marigayin ya mutu ne bisa wani cuta da ya same shi. A wani hukunci da ya ɗauki sama da sau'i 6 a yau, jami'in binciken ya kuma bayyana cewa duk da haka ba za a iya kauce kamuwa da cutar ba saboda sakacin iyaye da jami'an kiwon lafiya suka nuna a wannan lokaci. Alƙalin kotun mai shari'a Kadir ya wanke wasu ɗaliban kwalejin Doyin ɗin da aka ambata a cikin lamarin, inda ya ce ba su da hannu a mutuwar Sylvester kuma bai kamata a saka su a cikin wannan al'amari ba. Gwamnatin jihar Kano ta ce a shirye take ta kafa dokar ta ɓaci a fannin ilimi, musamman ma makarantun firamare da sakandare da manyan makarantu, domin bunƙasa fannin. Kwamishinan ilimi Umar Haruna Ado ne ya bayyana haka da safiyar yau a lokacin da ya ziyarci makarantar technical ta gwamnati da aka yi watsi da ita da ke unguwar Yankusa, karamar hukumar Kumbotso. Doguwa, wanda ya bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin da a sake gina irin waɗannan makarantu da aka yi watsi da su sama da shekaru 10 da suka gabata. Ya kuma yi mazauna garin alkawarin kammala gina technical ɗin ta Kumbotso.
Duk wani abu da ya shafi ilimi ba wasa ba tsayawa a kansa. Akwai takaici ƙwarai da gaske in ka zaga wadannan makarantun ga halin da suke ciki, takaici. Wayan Allah da zabi da abin da wani makarantar kamar ya zama a hakku a kaina zo mu ga cewa mun yi abin da ya tafi a kai. Kuma dama dai umarnin gwamna ne tabbatar cewa duk wata makaranta da ke irin wannan. Kuma ina ganin ma kamar dai matsala aka samu, amma dukkan aikin da aka bayar da shi 2011 zuwa 2015 mun kira cewa ma a zo dan kwangilan ma ya zo. Na tabbatar wadannan makarantar za ku cewa an ci cigaba da aikin su.